أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 27 ga watan Rajab, wata na bakwai a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf radiyallahu an. Muna bisa kan Suratul Qasas, Sura ta 28 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, mai ɗauke da ayoyi 88. A karatunmu da ya gabata mun tsaya a kan aya ta 70. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 71, faɗin Allah Maɗaukaki: Qul ara'aytum in ja'ala Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله، من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ta'ala ya ce: Qul ara'aytum, ka ce ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikumul laila sarmadan, idan Allah ya sanya muku dare dindindin, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alqiyama, man ilahun ghairullahi ya'tikum bi dhiya, wani Allah ne koma bayan Allah wanda zai zo muku da haske? Afala tasma'un, shin ba ku ji? Qul ara'aytum, kace Allahu alaykumun nahara sarmadan ila yawmil qiyama, idan Allah ya sanya muku yini ya zamanto dindindin har zuwa ranar alkiyama, man ilahun ghairullahi, wani Allah ne wanda yake koma bayan Allah, ya atikum bilailin, wanda zai zo maku da dare, taskununa fihi, ku dora samun hutu a cikin shi? Afala tubsiruna, shin ba ku gani ne? Wa min rahmatihi, yana daga cikin rahamar shi, ja'ala lakumul layla, ya sanya maku dare, wan nahara, da yini, litaskunu fihi, domin ku dora hutawa a cikin shi, wa litabtagu min fadlihi, kuma domin ku dora nema daga cikin falalar shi, wa la'allakum tashkurun, kuma domin tsammani ko za ku gode mashi. Allah ta'ala ya ce: Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan, kace masu ku bani labari, idan Allah ya sanya maku dare ya zamanto dindindin, dare ne wato mai ɗorewa, babu zancen yini, kenan ba haske, ila yawmil qiyamati, ya tabbata a matsayin dare har zuwa ranar alkiyama. Tunda kuna ganin kun iya bauta ma Allah kuma ku bauta ma wasu alloli daban wanda ba shi ba, to cikin allolin naku wani Allah ne wanda zai iya zo maku da wato haske? Idan Allah ya sanya dare ya zama dindindin, akwai wani Allah wanda zai iya kawo maku haske? Allah ta'ala ya ce: Afala tasma'una, shin ba ku ji? Tunda ana zancen zama cikin duhun dare, ka kenan ji ya hi ƙarhi nan sama ga gani ko? Yasa sai ya ce: Afala tasma'una, shin ba ku ji ne? Ba ku jin abin da ake faɗa maku, ji na fahimta? Qul ara'aytum, sai Allah ta'ala ya sake cewa ka ce masu ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikum an-nahara sarmadan, idan Allah ya sanya maku yini ya zamanto dindindin, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alqiyama, man ilahun ghairullahi ya'tikum bilailin, Wani Allah ne wani koma bayan Allah wanda zai iya zo maku da dare, taskununa fihi, ku dora samun natsuwa kuna hutawa a cikin shi? Afala tubsirun, shin ba ku gani, gani irin na lura wanda zai sa ku ɗauki aya ku gano cewa Allah ya maku gata, ya maku ni'ima? Wa'annan ayoyi ne guda biyu. Wa min ayatihi al-lailu wan naharu, yana daga cikin ayoyin Allah masu girma waɗanda suke nuna samuwar shi da cancantar bauta a gare shi shi kadai, dare da yini. Dare da yini manya-manyan ayoyi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wani ya taɓa zuwa ya ma Abdullahi ibn Abbas tambaya, ya ce cikin Ƙur'ani an ce aljanna faɗinta ya wato haɗinta ya yi faɗin sammai da ƙasai, ko kamar faɗin sammai da ƙasai ne. Sai Ibn Abbas ya ce haka ne. Sai ya ce to ina za a kai wuta kenan? Sai Ibn Abbas ya tambaye shi ya ce mai to kai kuma ka bani labari, idan dare ya zo ina yini yake tahiya? Sai ya ce a yana tahiya inda Allah ya so. Sai ce kenan ita ma wuta tana inda Allah ya ga dama. Don haka yini da dare wannan ayoyi ne manya wanda su kaɗai sun ishi mai hankali ya gano cewa akwai Allah, kuma su kaɗai sun ishi mai hankali ya tabbatar da cewa wanda ya yi dare ya yi yini kuma yake tsatsara su yake tahiyar da su, to shi ya cancanta a bauta ma ba wani ba. Kaga masu hankali da yawa ba su gamsuwa idan aka ce masu yau ga wata mota nan ita ke makanta lodi ta tayya mai ta dawo, ba direba, ita kadai ta makanta lodi ta kayya mai, in ta je kuma ta sabki hike lodin kuma ta juyo, inda ya kamata a shakwana ta shakwana, inda ya kamata a yi stop ta yi stop. Haka take ta kakkauce mu hatsurra, tana taban hannu da mutane har ta je ta dawo ita kadai. Sai kaga hankalin shi ba zai ɗauka ba, amma hankalin shi yana ɗauka a ce dare shi yake kawo kan shigo. Hankalin shi yana ɗauka a ce dare ba ya da wanda yake kula da shi, ba ya da wanda yake gidan shi. Hankalin shi zai ɗauka a ce yini shi yake tahiyar da kanshi. Don haka Allah ta'ala ya ambaci waɗannan manya-manyan ni'imomin guda biyu na yini da dare domin su zamo izina ga zancen da ya gabata na mushrikai masu haɗa Allah da wani, su kalli dare da yini, su kalli cewa Allah shi kaɗai ne yake iya tsara su kuma yake iya kawo su. Lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqun nahar. Da Allah ya tsara su babu wani wanda ya isa ya shiga gaban wani, kowanne yana tahiya ne gwalgwadon tsarawar Allah. Shi yasa Allah ya ce wa min rahmatihi, yana daga cikin rahamar Allah ga bayan shi, ja'ala lakumul laila wan nahara, ya sanya muku dare da yini. Dare Allah ya sanya shi domin ya zamo lokacin hutu ne, lokacin hutawa da lokacin samun natsuwa. Yini Allah ya sanya shi domin ya zamo lokaci ne na neman abinci, lokaci na fagam-fagam da kai kawo, saboda ɗan adam tun lokacin da Allah ya kawo shi duniyan nan ya ce to za ka sha wahala cikinta. To kuma wannan wahala dole ne ɗan adam sai ya shanta, bal gwalgwadon ma yanda yake shan wahala, gwalgwadon yanda rayuwar shi take inganta take daɗi. Wanda ya fi kowa shan wahala sai ga ya fi kowa samun sauƙi cikin rayuwa, wanda kuma ya fi kowa kasala da ragwanci da tulewa sai ka same shi to shi kuma ya fi kowa shan wahala da ƙin samun buƙatun shi su biya sarran shi. Buƙatun mutum suna biya gwalgwadon ƙoƙarin shi da kuma wato rashin raunin shi da neman shi da yake yi a yini. Don haka Allah ta'ala ya sanya yini lokacin neman abinci ne da lokacin rayuwa. Dan adam za yi ta motsi a cikin yini, ya je nan, ya je nan, ya je nan. To amma da dare ya yi shi kenan kuma Allah ya sanya wannan daren shi kuma lokaci ne na a zauna a huta. To in ba dan wannan hutun da yake yi ba cikin daren nan, in ba dan hasken nan da Allah yake kawowa ba a yini, to da mu dan adam bai samu dama ba ya je ya nemi abincin shi, kuma da rayuwar shi bata yi daɗi ba. Ashe sai da Allah ya haɗa guda biyun kaɗai sannan rayuwar ta yi daɗi. Saboda haka ya ce yana daga cikin rahamar shi ya sanya maku dare da yini, litaskunu fihi, shi dai dare domin ku ɗora natsuwa a cikin shi kuna hutawa, wa litabtagu min fadlihi, shi kuma yini Allah ya sanya muku shi domin ku ɗora nema daga cikin falalar shi, wala allakum tashkurun, kuma Allah ya yi muku waɗannan ni'imomin guda biyu ne domin tsammanin ku gode. Na'am.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Wa yawma yunadihim, kuma ranar da Allah zai kiran su, fa yaqulu, sai ya ce aina shuraka iyal ladina kuntum taz'umun, ina abokanin tarayya ta waɗanda kuka kasance kuna rayawa. Ana Allah ta'ala zai kira mushrikai waɗanda suka raya a nan duniya cewa Allah yana da wasu ababen bauta waɗanda su ma sun ya kamata a ɗora bauta masu, su ma alloli ne. Suka sanya su suka zamo tsara ga Allah. To Allah ta'ala zai kunyatar da su ranar alkiyama, ya kiraye su sai ya ce masu aina shuraka'iya, ina abokanin tarayyaitawa waɗanda ku kuka raya kenan kuka ce su ne abokanin tarayyata. Na'am.
ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Wa naza'na min kulli ummatin shahidan, Allah ta'ala ya ce kuma za mu zari daga cikin kowace al'umma mai shaida. Faƙulna hatu burhanakum, sai mu ce ku kawo hujjanku. Fa'alimu annal haqqa lillah, sai su san da cewa lalle gaskiya tana ga Allah. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, kuma abin da suka kasance suna kirkira ya bace masu. Allah ta'ala ya ce wa naza'na min kulli ummatin shahidan, sai mu tsame daga cikin kowace al'umma mu zari mai shaidu akan al'ummai. Wasu malamai suka ce ma'ana mato kowace al'umma Allah ya zari annabinta shine mai shaidu, kamar yadda Allah ta'ala ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Wasu kuma malamai sun ce mai shaidu kamar matsayin wakili daga cikin gayyan mushrikai, kowace al'umma da ta zo ta yi shirka sai Allah ya tsame wani guda wanda zai wakilce su. To idan aka tara wakilan gaba ɗaya, faƙulna hatu burhanakum, sai mu ce masu ku kawo hujjanku. Wace hujja ce da wani dalili ne, wani alama ne ta nuna muku cewa ya cancanta ku bauta ma gumakan da kuka bauta ma? Wace hujja kuka yi amfani da ita? Shin kun ji sako daga Allah ne ya ce ku bauta ma waɗannan ababen da kuka bauta ma, ko ko manzannin Allah ya turo ya ce ku bauta masu, ko ko ɗaya daga cikin littattafan da Allah ya saukar ne kuka karanta a cikin kuka sun cancanta a bauta masu, ko ko wani abu kuka ga sun halitta irin na Allah sai abin ya maku rikici kuka ce to kowa ma Allah ne? Hatu burhanakum, ku kawo hujjanku da dalilinku wanda yake nuna lalle waɗannan ababen da kuka bauta ma alloli ne su ma. Fa'alimu, to lokacin nan fa za su yi ilimi, domin za su samu tabbashi da sanin cewa annal haqqa lillah, ashe gaskiya ga Allah take, shi kadai ne ya cancanta a bauta ma. Ashe manzanni abin da suka zo da shi na cewa a wato a ɗaya ta Allah da bauta, wannan haƙƙin Allah ne shi kadai. A lokacin za su gane lokacin da ganewa ba ta masu amfani, kamar yadda Allah ya ce yawma idhin yatazakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. A wannan rana dan adam zai wa'aztu, amma dai wato wa'azin ba zai amfane shi ba. Da haka Allah ta'ala ya ce za su sani, a lokacin za su sani sanin da bai masu amfani, annal haqqa lillah wa dalla anhum ma kanu yaftarun, kuma abin da suka kasance suna kyarkyara na ƙarya ya ɓace masu. Na'am.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم.
Na'am.
وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Allah ta'ala ya ce inna ƙaruna, lalle ƙaruna kana ya kasance min qaumi Musa, daga cikin mutanen Annabi Musa, fa baga alaihim, sai ya girman kai a gare su. Wa atainahu min al-kunuzi, kuma mun bashi daga cikin taskokin arziki, ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulul quwwa, abin da ya kai lalle makullayyan shi suna iya rinjayar al-usba, jama'a, ulul quwwa, ma'abuciya ƙarhi. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, yayin da mutanen shi suka ce mashi karkai alfahari, inna Allaha la yuhibbul farihin, lalle Allah baya son masu alfahari. Allah ta'ala ya kawo labarin ƙaruna domin ya tabbatar da abin da ya faɗi a farkon wannan bayani na wa ma utitum min shay'in fa mata'ul hayatid dunya wa zinatuha. Ya cewa duk abin da aka baku To ɗan jin daɗi ne na rayuwar duniya, kwalliya ce ta duniya. Don haka ya ce inna ƙaruna, lalle ƙaruna kana min qaumi Musa, ya kasance daga cikin mutanen Annabi Musa, cikin jama'ar Annabi Musa, kuma cikin famin Annabi Musa. Domin ƙaruna an ce ɗan ammin wato Annabi Musa ne, ma'ana ɗan ɗan uwan mahaihin Annabi Musa ne. Amma Allah ta'ala ya ce fabaga alaihim, sai ya yi girman kai a gare su. Me yasa ya girman kai a gare su? Saboda dukiya da Allah ya bashi, sai yake ganin shi da su ba ɗaya ba ne ba. Saboda haka ya rena su, ya yi girman kai, ya ƙi biyar saƙon da suka zo da shi. Me yasa Allah ta'ala ya ce fabaga alaihim? Masu malamai sun ce abin da yasa ya yi girman kai domin ya ga Annabi Musa an bashi annabta, Haruna an bashi, sai ya ce tukuna nihin ni kawai in zo zika mu tabiya ku. Ya ce a ba yiwa. Kawai sai ya ƙin imani, ya ce bai yarda ba. Ƙarshe ya ma tashi tsaye wajen yaƙi da Annabi Musa, ya ɗora amfani da dukiyar da Allah ya bashi a wajen ya yaƙaci Annabi Musa. Wa wasu malamai sun yi ta ƙoƙarin fassara baga alaihim, ma'ana wani irin girman kai ne ya yi a gare su. Suna ta fassarawa da maganganu iri-iri, to kowane irin kalan girman kai ne Allah ta'ala ya ce dai ya yi girman kai a kansu, ya nuna isa a gare su. Wa atainahu minal kunuz, Allah ta'ala ya ce kuma mun bashi daga cikin taskokin arziki daban-daban kala-kala, ma inna mafatihahu latanu bil usba, wato abin da zai kai makullan shi suna iya rinjayar ma'abuta ƙarhi, jama'a ma'abuciya ƙarhi. To mafatihahu su ne makullan dukiyar da Allah ya bashi, kenan ba ita dukiyar ba, makullan da za a kulle dukiyar da Allah ya bashi. Allah ta'ala ce latanu'u bil usba, suna rinjayar jama'a ulil quwwa, ma'abuciya ƙarhi. Allah tanu'u wannan ma'anan shi shine tusqil, ma'ana tana nauyaya gare su, nauyin wa'annan makullan na dukiyar shi yana iya nauyaya akan jama'a ma'abuciya ƙarhi wanda har ya rinjayi ta ba za ta iya ɗauka ba. Wanda an rawaito daga Mujahid, Allah yi mai rahama, ya ce makullan nashi kuma na fata ne, da fata aka yi su, kenan kaga ba na ƙarhi ba ne. Amma duk da haka nan saboda tarin yawansu, in aka tara gayyar jama'a, al'usba ita ce jama'a, kamar yadda ‘yan uwa Annabi Yusuf suka ce wa nahnu usbatun. Da haka latanu'u bil usbati ulul quwwa, idan aka tara jama'a mai ƙarhi, kuma cikin jama'a kaga ba rago ko dukkanin su kattai na gaske masu ƙarhi, to aka tara su da aka labta masu wayannan makullayyan na dukiyar ƙaruna, to za su rinjaye su. Kaka san wato dukiya tana da tarin yawa, domin wasu sun ambata cewa idan tahiya ta kama ƙaruna zai yi balaguro, to dabbobi ake nemawa kamar guda 40 ko 70, sai a labta masa makullan ya tai da su, su suke ɗaukar waɗannan makullan. Latanu'u bil usbati ulul quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah, a lokacin da mutanen shi suke mai wa'azi, suna mai nasiha, suna tunatar da shi, suna cewa kar ka yi alfahari, ka daina alfahari, ka daina fariya, ka daina nuna isa. Inna Allah la yuhibbul farihin, lalle Allah baya son masu alfahari. To wato amma shi kuma sai ya ci gaba da yi, yana ganin kawai magana banza ce suke faɗa mashi. Kamar yanda wato duk mutumin da ya samu kuɗi to bai cika jin nasiha ba, nasiha ma masiha yake kallanta. Idan dai kuɗin shi sun taru da yawa, to sai ga sai ta Allah. Ɗaiɗaiku ne, ‘yan kaɗan ne mutanen da Allah zai yi masu falala da buɗi na kuɗi, kuma ka gansu wato suna cikin hankalinsu. Suna kai wani in ya samu kuɗaɗe, wallahi ko limamman garinsu ma shi sai kira ya zaunar da su ya ta masa faɗa. Ce kawai ba ku jin magana ku rena mutane. Ba komai ba kawai saboda yana da kuɗi. Yana jin ya iya taka kowa. Wani mai hikima ce man kana yamliku dirhamaini ta'allamat shafatahu anwa'al kalami faqala wa taqaddama al-fusaha'a fastama'u lahu wa tarahu min bainil wara mukhtala laula darahimuhu allati yazhu biha lawajadtahu fi an-nasi aswa'a hala inna ad-darahima fil mawatin kullaha taksu ar-rijala mahabatan wa jamala فهي اللسان لمن أراد فصاحة وهي السلاح لمن أراد قتالا.
Wa tara al-ghaniyya idza takallama kadhiban qalu sadaqta wa ma nataqta mahala. Amma al-faqiru idza takallama sadiqan qalu kadhabta wa abtalu ma qala. Wannan yake cewa man kana yamliku dirhamaini, duk mutumin da ya ga ya mallaki wasu 'yan kuɗaɗe, ta'allamat shafatahu anwa al-kalami, to labban shi za su je su karanci kalolin magana, faƙala sai ta yi. Yanzu wa'azi ma shi za yi, komi zai ga ya ɗauke shi za yi, duk abin da nan da abin da ya shahe shi da wanda bai shahe shi ba sai ɗora shiga sharo ba shanu. Saboda min? Saboda shi ya isa. Ya ce haka labban shi za su koyi maganganu su yi ta ambatawa. Ya ce wa taƙaddamal fusaha ko bulaga, za ka gan shi ya shiga gaban mutane masu basira masu balaga wanda Allah ya ba su ƙwarewa wajen zance, amma ya tashi gabansu. Fastama'u lahu, kuma dole su saurare shi. Wa tarahu min bainal wara mukhtala, ya ce zaka gane shi a cikin jama'a yana takama yana jiji da kai. Laula da rahimu hullati yazhu biha, in ba dan ƴan kuɗaɗen nan nashi ba da yake kwalliya da su yake ji da su, lawajadtahu fil nasi aswa hala, ai da ka same shi cikin mutane a cikin mahi munin hali, ko sallama ba a mai irin shi in ba dan wannan kuɗaɗen nashi ba. Sai ya ce inna darahima fil mawatin kulliha, lalle kuɗaɗe da kake ganin su a cikin dukkanin wajaje na rayuwa, takasur rijala mahabatan wa jamala, suna sanya ma mazaje haiba da kyau, ma'ana suna ƙara wa mutum kyau. Mutum ko da ɗan ƙana alade ne, in dai ya tara kuɗin nan to insha Allah ta'ala sai ya gan shi ana babu wanda zai ga wannan munin nashi. Sai ga mutum wato idan mutum in aka yi rishin sa'a ma kuma ga kuɗaɗen sun samu ga wauta ta haɗu da shi. Sharrul baliyati insanun idza malakat yaminuhu almalu fi jahlin tagha wa bagha la ya'budu Allah ma'budun bi tharwatihi wa la yuqassiru fil athami in faragha. Yace mahi sharrin jarrabawa shine mutum idan hannun shi ya mallaki dukiya kuma cikin jahilci, to za ka ga yana ta ɗagawa, yana ta zalunci, yana ta ƙetare iyaka, babu abin da ya dame shi. In ka faɗa mai Allah ma sai ga kai talaucin da kake fama da shi ne yasa kake tuna Allah. Ba zai ma. Don haka ya ce fahiyar lisanu liman arada fasahatan, dukiya ita ce harshe ga wanda yake son fasaha. In ba ka da fasahan magana ko to samu kuɗi. In dai ka samu kuɗi to ko ɓamɓaro ta kai sai ka ji mutane suna girgiza kai suna zaƙin magana ka suke shi, kuma wallahi ba magana ka bace ke da zaƙi, aljihun ka ne. In kuma kana gardama talauce ka gani. Don haka za ka ga suna jin zaƙin magana ka, kamin ka yi magana har sun gane, ba ma sai ka yi magana ba har an fahimce ka. Wani mutum ya ce wa kana banu ammi ya na marhaban falamma ra'auni mu'siran mata marhabu. Ya ce ni dangi na da maraba suke cewa in na taho, ko da na talauce sai maraba ita ma ta mutu. Ya ce da an gan shi ake fara maraba da shi, maraba maraba, ana ta farin ciki, ana ta murna, ayina ayina wane ya zo, kowa na cikin fara'a. Amma yanzu da ya talauce da ya taho kawai kowa sai ya huska. Ya ce falan mara auni mu'siran mata marhabu. To don haka Allah ta'ala a nan ya kawo zancen Karuna, ya ce fabaga alaihim, ya yi girman kai ga wato mutanen da suke tare da shi saboda dukiyar da Allah ta'ala ya bashi. Kuma mutane suka ci gaba da faɗa mai Allah, suna tunatar da shi kar ya tsumbula kan shi raman hallaka. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah, kuma ka nemi gidan lahira a cikin abin da Allah ya baka. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kuma kar ka manta da rabonka a cikin duniya. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, kuma ka kyautata kamar yanda Allah ya kyautata maka. Wala tabghi al-fasada fil ard, Kar ka nemi banna a bisa ban ƙasa, inna Allah la yuhibbul mufsidin, lalle Allah baya son masu banna. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Wato mutanen shi suka ɗora mai nasiha, suka ce mai ka nemi lahira a cikin dukiyar da Allah ya baka. Kaga anan akwai karantar da mu cewa duk mutumin da Allah ya bashi dukiya, to ya hi kowa samun sa'a da kuma dama ta ya nemi lahira. Domin wanda Allah ya bashi dukiya in ya ce zai yi ma Allah aiki, kai fa baka iya gasar shi. Kaga baka iya gasan shi in kana da karatu, baka iya gasan shi duk ƙoƙarinka da son Allahnka in baka da dukiya. Domin akwai wajajen da dole dukiya, kuma kai addinin Allah ma dole sai da dukiya. Bai tahiya sai da dukiya. Yana daga cikin abubuwan da kafirai suka yi ta mamaki akan shi, wai yaya aka yi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya iya isar da addini kuma ya yi nasara kuma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma shi ba wani mai kuɗi ba. Wani bature da ya bincike kan wannan sai da ya ɗora zuwa yana bincike wai lokacin wace banki ce ke ba shi rancen kuɗi. Domin ya kalli irin aikin da ya yi, shi a ƙwaƙwalwar shi ta nuna mai wannan aikin wallahi ba yayyewa sai da tarin kuɗi masu yawa, sai da dukiya mai tarin yawa. Sai ya bincika, a yo galibin ma waɗanda suke biye da shi talakawa ne, miskinai, ba masu arziki ba. Sai ke cewa to wai shi shin cikin ina ne ake ba shi rancen dukiya, ina yake samun kuɗin shiga? Kuma an karanta a tarihin shi, shi ba wata harkar kuɗi yake yi ba. To ka daga wannan binciken da kafirin nan yayi ya nuna maka cewa lalle addini sai da dukiya. To amma manzo Allah sallam idan aka zo ga aiki na dukiya, karantar da sahabban shi yake, faɗakar da su yake cewa kowa ya kawo, ayo cikare cikaru, kowa ya tattaro ya kawo. Su kuma saboda sun yadda da Allah, a kullum in aka ce a kawo za su bado, ba su jin gajiya. To don haka ana aka tunatar da shi cewa ya nemi lahira. In Allah ya ba mutum dukiya, to Allah ya ba shi babbar hanya ta neman lahira. Babbar hanya wadda zai nemi lahira. Yanzu nan zai yi wani jin kai ko ya yi wani aikin alheri wanda Allah ma sai ya jinjina mashi. Domin irin yadda mutane suke shiga uku da halin ha'ula'i da shi, wato suke shiga cikin matsala da ƙangi, a ce ka je ka hudda wani, wallahi akwai wanda jikka 10 kaɗai in ka kashe mashi, wallahi sai ka bar shi da hawaye, zai ta hawaye saboda farin ciki da jin daɗi, ba hawaye na baƙin ciki ba, a na jin daɗi irin alherin da ba ya tunani ya zo ya same shi. Kai kana ganin ba komi ba ne wajenka, amma wannan jikka 10 shi yake, domin in ka bar shi tana yiwa sai ya shekara shi bai damƙe ta ba. To amma kai tsaye ga ka zo ka sabke mai ita. To don haka wato wanda Allah ta'ala ya bashi dukiya, to Allah ta'ala ya bashi hanya ta neman aljanna. Don haka aka ce ka nemi gidan lahira, ma'ana ka nemi aljanna fi ma ataka, a cikin abin da Allah ya baka, ta hanyar sanya dukiyar nan a wajajen amfani, inda za ta amfani mutane, inda za ta taimaki bayan Allah, inda za ka wato tallafa ma addinin Allah da ita. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kuma kar ka manta da rabanka na duniya. Ma'ana ba ana nihin ka ɗauki dukiyarka ba gaba ɗaya ka miƙa ko? Shine idan kar ka miƙa gaba ɗaya ka manta da rabonka na duniya, a'a sha daɗinka gwalgwadon yadda Allah ya baka. Idan Allah ta'ala ya baka, Allah yana son ka nuna ya baka. Abdullahi Ibn Umar addu'a yake yi, Allah ka sanya ni cikin bayonka wanda in kan masu ni'ima za su gayi kuma za su ambata kuma za su nuna alamomin ni'ima. Yana cikin wato nau'i na butulci, Allah ya ma mutum ni'ima kawai sai ɗora muku-muku. Shi ba a ma gane ma yana da ni'ima, sai lahira kawai a tada shi layin su ƙaruna. A yi ta mamaki to. Kawai ta muku-muku, a kawai ka bayyana amma bi ni'matu rabbika fahaddith. To don haka kar ka mance da kasanka na duniya. Ka yi rayuwa ka shesa Abdullahi Ibn Umar da ya haɗa fassara wannan ayi sai ya ce wato utulubul akhira utulubu duniyaka ka annaka ta'ishu abadan. Yace ka nemi duniyar ka kamar dai zaka rayu har abada. In ka fara neman duniya kar ka ce mutuwa lahira bari in daina, a ya ce ka nemi duniyar ka tamkar dai zaka rayu cikin ta har abada.
Sai ya ce kuma ka yi kwaɗayi akan lahirarka kamar dai gobe-goben nan za ka mutu. To kaga wanda suka san Allah sosai. Haɗawa bi ake, ana sara ana kallon bakin gatari. Don haka ba a dukkuba akan duniya gaba ɗaya, ka zama kai ɗan duniya ne kwata-kwata kamance da Allah. A wannan ba sifar musulmi ba ce ba. Kuma Allah ya zargi waɗanda haka ne halinsu. Ƙur'ani da ayoyi da yawa ya zarge su cikin suratul Isra'i, ya zarge su cikin suratul Hud, ya zarge su cikin suratul Shura, ya zarge su cikin suratul Insani, ya zarge su cikin suratul A'la da sauran ayoyi da yawa. Duka Allah ya yi zargi akan mutanen da su himmarsu da tunaninsu da wato manuhansu gaba ɗaya duniya. Shi ɗan duniya ne, duk inda ya fito da inda za ya, da mashigar shi da mahitar shi da tashin shi da zaman shi da dariyar shi da baƙin cikin shi da farin cikin shi gaba ɗaya kan duniya ne. Ka gan shi yana farin ciki, ita ta sanya shi. Ka gan shi yana baƙin ciki, ita ce. Ka gan shi yana dariya, ita ce. In ka ga ya yarda, saboda ita ya yarda. In ya ƙi, saboda ita ya ƙi. In ya gamsu, saboda ita ya gamsu. In ya yi sujada, saboda ita ya yi. Wani ko sallah kaga yana yi, to gana da kuɗi ne. Haka wannan yana haɗi wai shi iyaye shi bai zai ko sallah mai zai ko dala babu aljihun shi. To wani ko ya fara sallah, in ya gano babu, tashi yake. Wani bawan Allah ya yi ruku'i, wai sai ya tuno akwai wasu 'yan canji aljihun shi, sai haka sai bai ji su ba, sai ya miƙe tsaye. A dai sa hannun shi aljihu cikin wata Allah bai ji su, kawai sai ya koma yawwa. To Allah kiyaye. Don haka Abdullahi bin Umar ya ce ka nemi duniya kamar za ka rayu cikinta har abada. Ba a cewa kwata-kwata musulmi ba ya neman duniya a shi, a ka neme ta kamar za ka rayu cikinta har abada. Sannan kuma ka nemi lahirarka kamar gobe-goben nan za ka mutu. To Abdullahi Ibn Umar shi ya karantu domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi darasi. Shi ne wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama kafaɗan shi, ya ce mashi ka kasance a duniya kamar kai baƙo ne ko ɗan ƙetarar hanya. Shi kuma Abdullahi Ibn Umar sai ya ɗora faɗa wa mutane cewa idan kan maraita kakka jira sahiya, kuma idan ka ga sahiya kakka jira marece, ka yi amfani da wato lahiyarka saboda rashin lahiyanka, ka yi amfani da rayuwanka saboda mutuwanka. Don haka wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, kuma ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Mutumin da Allah ya kyautata mashi ya bashi dukiya, to ya kamata ya yi haƙuri da bayan Allah. Dole sai an dame ka, kullum mutane kanka, kuma musamman in ma an ga kana da ruwan imani da alamun kirki, to duk lokacin da wani aikin alheri ya taso kai za a tunkara, sai dai kai haƙuri, saboda irin ku ‘yan kaɗan ne. Amma idan wanda aka san shi da ma ƙanƙam ne, yawa ma zai nihi shi. Shi yasa wani bawan Allah mai hikima yake cewa la tatrukan adatal ihsani an ahadin ma dumta taqdiru wal ayyamu taratu wa dhkur fadilata sun'illahi idh ju'ilat ilayka la laka 'inda an-nasi hajatu. Yace in dai ka saba aikata alheri ga wani mutum ko, ya ce ku to kakka bari komi ake. Kar ya baka haushi ka ce ka fasa, kar ya saba ma ka ce ka daina, kar ya ma ba daidai ba ka ce ka daina. Yana daga cikin alamomi na asara da rashin ikhlasi. Mutum yana aikin Allah saboda Allah yake aikin, amma sai wani ya mai laihi ko ya mai ba daidai ba cikin watakila wata gayyar jama'a wadda su suke kama ana hidima, sai jubar su ana san maganin su. Yanzu da an ƙara tunkaro sai ya ce ba ai saboda wani ya taba shi wai. Kenan dama ba Allah kake ma ba. To wannan mai hikiman ya ce in dai ka saba kyautatawa, kakka bar wannan al'ada ta kyautatawa. La tatrukan adatal ihsani an ahadin ma dumta taqdiru, matuƙar kana da iko, matuƙar kana da ikon kai to i kar ka daina. Yace wal ayyamu taratu, kuma rayuwa da kake ganin ta yau da gobe ne, wata rana gare ka, wata rana ga dan uwanka, yau gare ka gobe ga dan uwa, juyi juyi ci, in ta yi wani juyin sai ka yi mamaki. Don haka in dai ka saba kyautatawa da alheri to kakka daina. Yace wazkur fadilata sun'illahi, ka tuno da falala ta aikin da Allah ya yi maka.
Idh ju'ilat ilayka la laka inda an-nasi hajatu, da Allah ya sanya kai ne ake da buƙata zuwa gare ka, ba kai ne kake da buƙata zuwa ga mutane ba. A inda Allah ya ga dama sai ya sa yanzu ba kai ba ake da buƙata gare ka, yanzu kai ne mai buƙata ko? Amma saboda falala da girmamawa da Allah yama da darajantawa da Allah yama, sai yasa duk ma dai yanda aka yi kai dai kai ne ake da bukatuwa zuwa gare ka, ba kai ba ne. To wannan mai hankali yana tuno wannan ni'imai ta Allah, yana ƙara gode ma Allah. Amma shi da ƙiƙi sai ka ga yana ta tsoki, yana ta ina abubuwa sun yawa, alhaƙoƙo kafira ko. Kamar yadda aka kawo kissar wannan na Banu Isra'ila wanda mala'ika ya zo ya jarraba su su uku, ya ba wanga saniya, ya ba wanga tunkiya, ya ba wanga raƙumi. Duka suka yi arziki, da suna maciyata talakawa, suka yi arziki har ma suka mance da talauci da wahala. Da mala'ikan ya dawo cikin shiga irin tasu ta baya, da ya sallama a wajen gudan, ya faɗa mai wallahi ɗan kan hanya ne, ina cikin balaguro, guzuri ya ƙare, ina roƙonka dan ni'imar da Allah yama da girmamawa da yama, dan wanda ya baka wannan tarin dukiya, ka bani ɗan raƙumi guda in samu in da kammala balaguro na da shi. Sai cika kausan irin nawaice-nawaicen da ke bisa kanmu. Ci ai nan da kake gani kullum cikin hidima miki, alhuququ kathira, abubuwa sun mama yawa, ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza. Sai ce mashi to kamar dai na san ka, ba kai ba ne talakan nan wanda da mutane ke kyamar ka? Sai ya ce kai, ni watan ban ma san talauci ba, wannan dukiya ta wani kakan kakan na gaje ta. Sai ce to in ƙarya kake Allah mai da ka yanda kake. Sai ya ce amin, yana diban abin wasa ne. To akwai lokacin da mutum in giya kuɗi ta kama shi, shi yake Allah bai iya talautar da shi. Kawai shi yake ina shi dai talauci sai dai ji ana faɗi. Ta ina za a talautar da shi, shi da ke da kaza da kaza. Don haka dai wato Allah ta'ala yake ba da labarin cewa an faɗa wa ƙaruna abin da ya dace ya yi, ya ƙi. An ce mai ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabghil fasada fil ard, kuma kar ka nemi ɓanna a bisa ban ƙasa. Kas saboda dukiya, saboda sau da yawa in mutum ya samu dukiya kawai abin da yake zo mai a tunani kawai ya iskanci. Sau da yawa, mafi yawanci haka nan ne. To musamman kuma in matashi ne yana ɗan tasawa harko harko ya ga ya ɗan fara samun kuɗi, to sai fa ta Allah, sai ta Allah. Kaɗan kake samun wanda Allah yake masu gaggaɗar dogo da gamdakatar, suna matasa su samu dukiya kuma su zauna kurum. Wani hoshi tun da uwarshi ta haife shi bai taɓa ganin giya ba, yana cikin wanda aka haifa a Maraɗi inda ba giya, bai taɓa ganin giya ba. Amma darar da ya ga kuɗin shi sun taru sai ya je neman ta, duk inda take sai sun ito huɗu da ita ran. Ai ya za a ce kana da kuɗi wa ka sarɓa? Don haka dole sai ya nemo ta. Wani tun da uwarshi ta haife shi bai san zina ba, bai da alaka da fasikanci. Amma dirar da ya ga kuɗin shi sun ɗan fara taruwa, to sai ga yanzu ya fara neman wanda za su ɗora yi mashi wannan haraka. Zai shiga shi ma wannan business ɗin. Yana neman yaya ne za a yi shi ma a sanya shi cikin daula ko? Saboda ana ganin wai dole ne mai kuɗi ya yi zina. In baka yi zina ba to baka sha daɗin kuɗi ba, baka ci ni'imar kuɗi ba. To kaga yana ma cikin ƙasƙanci da kuma nuna cewa ƙwaƙwalwarka lalatatta ƙwaƙwalwa ce. A ce ka samu kuɗi lokacin da ya kamata ka tsaya ka gyara rayuwanka, za ka iya auren wadda kake so, amma saboda lalacewa da ɓatan kai, wai yanzu ma zina ma ka kan ma shiga gadan-gadan. To shi yasa wato aka faɗa mashi cewa kar ka nemi ka yi ɓanna a bisa ban ƙasa, ka yi ɓanna ta hanyar cutar da bayan Allah, ka yi ɓanna ta hanyar yin abubuwa na saɓon Allah. Inna Allah la yuhibbul mufsidin, lalle Allah baya son masu ɓanna. Na'am.
قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Qala inna ma utituhu ala ilmin indi, sai ce ai kawai an bani ita ne akan ilimi da ke gare ni.
Awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi, shin bai sani ba ne lalle Allah ya halakar da na gabanin shi min alqurun, na daga alkarnoni, man huwa ashaddu minhu quwwatan, waɗanda suka fi shi tsananin ƙarfi, wa aktharu jama'a, kuma suka fi shi tarawa. Wala yus'alu an dhunubihimul mujrimun, kuma ba za a tambayi masu laihi ba game da zunubansu. Allah ta'ala ya ce, ƙala, sai ƙaruna ya ce, inna ma utituhu ala ilmin indi, ai kawai wannan dukiya an bani ita ne saboda ilimi da ke gare. To yana da ma'ana biyu. Ma'ana na farko, wannan dukiyai na same ta ne saboda ƙwarewa ta da hazaƙata da sanin hanyoyin shige da fice na harkoki da iya mai da dala ‘yan baka. Ma'ana abin da ƙaruna ya faɗi kenan, ai abin da ya sa Allah ya bashi wannan dukiyar saboda ƙwarewan shi ta wajen iya neman kuɗi, saboda ya san hanyoyin da ake bi, yana da ƙwarewa da gogewa wajen iya mai da dala ‘yan baka. Saboda haka nan ne ya samu wannan tarin dukiya, ilimin shi ne. To dama akwai cikin bayan Allah waɗanda suke da wannan tunanin. Su suna tunanin akwai wanda su mamakin talaka suke, wai aka talaka yarda ya zama talaka. Wallahi akwai wanda mamakin talaka suke. Saboda shi tun da ya taso bai taɓa talauci ba, kuma ko da ya taso watakila dukiyar ma gadon ta yayi. Saboda haka bai san talauci ba, in ya ganka talaka, wai kai ya ne aka yi kayar da ka zaɓi ka zama talaka, kai ne ka zaɓa, kai ne ka ga dama. Kamar yadda wani bature da Allah ya bashi arziki kullum yana yi ma talakawa faɗa, ba su iya tashi sai nemi arziki, sun ƙi su yi kuɗi, kullum sai talauci. Yana kwatanta masu, yana faɗi masu cewa ai wato talauci daga kan mutum ne in ba ya ja. Kawai ƙarshe dai har ya kai yanke hukuncin zai nuna masu a aikace. Dukkanin dukiyar da Allah ya bashi sai ya yi sadaka da ita, ya ce zai dawo 0-0 saboda ya nuna matalakawa yanda ake amfani da kai wajen a yi kuɗi. Ya gane idan don shi yana faɗi, yana cewa shi bai yarda ba a ce wai kawai tsarin Allah ne kuɗi, a kawai daga kanka ne. Idan kanka ba ya ja, baka san yanda za ka yi ba, to kawai sai ka zauna talaka. Amma in dai kwakwalwarka tana ja, ka iya shige da fice, ka san yanda za ka jujjuya haraka, to za ka yi kuɗi. Don haka dan ya nuna ma mutane a aikace, kawai sai ya ba da dukiyar shi gaba ɗaya sadaka. Ya dawo 0-0. Ashe Allah zai kashe shi, maciyaci ne. Da ya dawo haka, aka ce yinin harko da ya tashi kawai sai ya fito daga gidan shi ba ko sisi, ɗai ko ya jikka shi. Ya je nan ya je ƙarƙashin wani icce ya yi zugun, yana tunanin daga ina zai faru. Sai ta bashi, to kawai ga shara nan wurin, ai ana yadda kwalabe na lemu, kawai ka je ka tattaro su ka kai ka saida. Haka wannan bawa Allah ya ɗora bin juji yana cince-cincen kwalaben nan wanda ake yi dawa, yana tattarawa yana kaiwa inda ake narkar da su. Nan wurin dai ya ga a wata ɗan abin da ya samu bai taka kara ya karya ba, gaba ɗaya wahalar da ya sha. Kuma aka ce daren shi ma na farko bisa hanya ya kwana, sauro ya gaggalle shi bakin gwalgwado. Domin ya yi ne yana neman budu, a ƙarshe da kwana kama shi kawai sai ya kwanta nan bakin wani juji. Wai shi mai ilimi ne wanda zai karantar da duniya ne yanda ake ai kuɗi. Yayi haka wata 3 kaɗai yayi yana wannan, ya gano abin ba mai yiwuwa ba ne. Kuma wata ukun da ya ma ƙarshe yana buɗan mutuwa ne aka kai shi likita aka kwantar da shi. Shi kenan ya haƙura kuma babu kuma ba su samu ba. Domin cikin abin da ya sai da ya yi ta nazari, ya yi ta nazari, ƙarshe ya tuno kai shi yana da diplom, bare ya ɗauko. Kawai je ɗauko diplom ɗin shi, ya yi ni yana tahiya buro-buro wajen neman aiki, duk inda ya dira a ce ba a buƙata. Duk inda ya je bai samu ba. Ya rasa yanda za a hito mutu. Kaga ai ya gano ko? Amma sai dai suna ina kuɗin, ya riga ba da su. Ya gano abin ba haka nan yake ba. Tun lokaci mutum bai gane ni'ima sai ta kubce mashi.
Bai gane ni'ima sai ta kauce mai. In dai akwai ta tare da shi, to kwata-kwata bai gano cewa wannan ni'ima ce kuma tana da girma. Don haka Ƙaruna ya ce ai shi wannan dukiyai an ba shi ita ne saboda ƙwarewan shi da kuma ilimin shi. A wata fassara ta malamai, qala inna ma utituhu ala ilmin indi, an bani wannan dukiyar ne wato akan ilimi, ma'ana ala ilmin min Allah bi anni mustahiqqun lizalika. An bani dukiyar nan ne saboda Allah ai ya san ni na cancanci dukiya, ni iri na ba irin talauci ba ne. Don haka saboda shi da kanshi Allah yana da masaniya akan cewa ni na cancanci haka, kuma da ya zaɓe ni ya bani a nan, to ko lahiran ma aka ji haka nan. Ko kamar yadda kafiran Qurayshawa su ma suka yi ta wannan awon, suka ce a to tunda dai kaga nan ya bamu, ai akwai alamun ƙauna, lahira ma zai bamu. Sai Allah ta'ala ya ce awalam ya'lam, shin Ƙaruna bai sani ba? Ƙaruna ya sani, domin ba daƙiƙi ba ne, kuma ko bai karanta da kanshi ba, ya ji ana haɗi, malamai suna ambatawa a cikin littattafan da ake karantawa na zamanin shi, ya ji ana ba da labari annallaha qad ahlaka min qablihi min alqurun, Allah ya hallakar da alƙarnoni gabanin shi, man huwa ashaddu minhu quwwatan, wanda suka fi shi tsananin ƙarhi, wa aksaru jam'a, kuma suka fi shi yawan tara dukiya. Kaga mun duk in za mu yi misali da kuɗi sai a ce ko Ƙaruna ko shine ake buga misali da shi wajen kuɗi. To amma Allah sai ya faɗi cewa ai kahin ai Ƙaruna ya hallakar da wanda suka hi Ƙaruna tara dukiya. To cikin su wane ne kaji wanda labarin shi yana ana ta faɗi hanzu? To amma cikin masu ilimi wanda Allah ya ba su ilimi da annabawa, akwai waɗanda tun annabi Nuhu, wanda shine annabin farko da aka fara aikowa, har yanzu ana faɗin shi kuma da kissan shi, ana baka labarin shi ka shi kamar shi ne ya rayu. To amma fa an yi masu arziki attajirai wanda sun yi ƙaru na arziki, amma Allah ya murƙushe su, ko labarin su babu. Babu labarinsu. Don haka nan Allah ta'ala ce shin wai bai sani ba ne Allah ya hallakar da alƙarnoni gabanin shi waɗanda sun fi shi tsananin ƙarfi kuma sun fi shi tarawa. Wala yus'alu an dhunubihimul mujrimun. Allah ta'ala ya ce kuma ba a tambayar waɗannan masu laifi akan zunubansu, saboda Allah yana hallakar da su ne akan masaniya akan abin da suka aikata. Ta haka babu buƙatar sai an tambaye su wani laifi kuka yi ko me kuka aikata, su yarda sun yi ko kar su yarda, babu wannan buƙatar. Na'am.
فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقى إلا الصابرون.
فخرج على قومه في زينتي, sai ya fito akan jama'ar shi cikin kwalliyan shi. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, waɗanda suke nihin rayuwar duniya sai suka ce ya laita lana mithla ma utiya Qarun, ya kai can mu inda mu ma mun samu kwatankwacin abin da aka ba Qarun, innahu lazu hazzin azim, lalle shi ma abucin rabo ne mai girma. Wa qala alladhina utul ilma, kuma sai waɗanda aka ba su ilimi suka ce wailakum, kai canku, thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan, sakamakon Allah shine yayi alheri ga wanda yayi imani kuma ya aikata aiki na ƙwarai, wala yulqaha illa sabirun, kuma babu wanda za su same shi sai masu haƙuri. Na'am, kenan ayoyin nan za mu tashi akan su a karatu na gaba insha Allah ta'ala. Abinda makaranta na daidai Allah ta'ala ya ba mu ladashi amfani mu da shi, kurakurai kuma Allah ya gafarta mu, ya nuna mun su mu gyara. Ina ga tambayoyi ma za mu barin su har sati na gaba. Yanzu na tuno da akwai tambaya ta kare ko?
Ya ko tambaya.
To kaga tambayan nan ta kare sai yanzu ma na ƙara tunawa da ita. Kare ne ko da tunkiya?
Kenan tunkiya ce kenan gare shi ta haihu, ta haihi tunkiya kuma. To sai uwar tunkiya ta mutu. Sannan sai kuma yana da kare, ita ma kare ta haihu. Kenan ita wannan ɗiyar tunkiya sai ake dinga bata nonon Wannan kare
Ita ce tambayar da na ce sai wani sati. Namance da ita, sai wace kuma?
Sai kuma tambayar ta wata sata kuɗa guda. Wani ke cewa wai malam, ya hukuncin wanda zai kai idan aka mai sata ta dabbobi ko wani abu, sai kai ma wani malamin tsibbu ko wani boka ko wani abu domin a gano mashi wanda wannan sata, kenan a yi kancil ko a wani abu wanda za a gano inda ɓarawo da sace wannan abu. Shi ne ke tambaya wai ya hukuncin wannan shi wanda ya kai a nemo mashi ɓarawo.
To, wannan kuskure ne, domin zuwa wajen boka, duk mutumin da yake da alaka da bokanci ba a zuwa wajen shi, ko akan gaskiya ko akan ƙarya ba za a je wajen shi ba. Don yanzu mutum ya kalli cewa to tunda to haƙƙin shi ne abin da ya ɓace ya je nema, kenan yana iya zuwa a nemo mashi ko a nuna mai inda yake. To gaskiya kuskure ne zuwa wajen, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wajen boka kuma ya gazganta shi da abin da yake faɗi, ya kafirce ma abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan bai kamata ka je wajen boka ba. Wanda kaɗai ya kamata ya je wajen boka sai wanda zai je wajen boka dan manufar ya jarraba shi. Kamar abin da zai kai ka wajen shi so ne kake ka gano wai bokan ne ko ba boka ba, jarraba shi ne za ka yi, to wannan ya halatta ka je. Ko kuma wato wata manufa daban ta kai ka kai ba harkan shi na bokanci ba, to wannan. Amma in dai ba haka ba, to zuwa wajen shi kaɗai kuskure. Amma idan za ka je wajen shi ne don ka jarraba shi ko don ka kamo shi, kai hukuma ce, za ka je ka kamo shi ne, to kaga ba a cewa in ka zo wajen shi ka yi kuskure, ka yi daidai, za ka iya zuwa ka ɗauko shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zuwa wajen wani boka na zamanin shi wanda ake ce ma Ibnu Sayyad. Amma me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wajen shi? Dan ya jarraba shi. Shi sa malamai suka ce ka iya zuwa wajen shi dan ka gwada shi ka gani. Ibnu Sayyad mutum ne wanda yake shirgegen boka, wanda har ma sai da wasu suka ɗora tsammanin ko shi ne Dujal a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka zo ana tambayar manzon Allah wai ko Ibnu Sayyadun nan shine Dujal. Manzon Allah ya ce to sai ya bincika shi ma ya gani. Domin Ibnu Sayyad sai da ya kai da irin shi ya ɓace cika hanyar Madina yake, sai ya kumbura ya kumbura ya kumbura ya cika hanya gaba ɗaya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je can inda yake cikin dajin da yake ya tarda shi, ya mai tambaya, ya ce mai na ɓoye maka wani abu, gaya mana menene? Sai ya ce addukhu ne. Ya manzo Allah ya ce to tahi baka iya cika matsayinka ba na boka, addukhani ne. Manzo Allah ya ɓoye mai addukhani, suratul dukhani, shi kuma sai ya ce addukhu kenan, aljani ya sato mai rabin kalma bai ida ɗauki jiyo rabin ba. Don haka zuwa wajen boka kai tsaye ko da an yi ma mutum ko wani abin shi ya ɓace ko an mai sata ba daidai ba ne. Ya kamata mutum ya je wajen boka. Kuma malamin tsibbo wanda yake irin aikin bokaye duk ɗaya ne. Kasancewar an ce mai malamin tsibbo bai hana Allah ya mai hukunci irin na bokaye. In dai irin aikin shi na bokaye ne duk ɗaya ne. Irin wanda suke cewa suna da kundaye da hatimai, za ka ji suna kama sunayen aljannu suna karantawa. Ya ce ma yana da kundi na annabi, yana da hatimin Annabi Dauda. In ya ɗeko hatimin ya karanto sai ka ji kawai sunayen shaidanu ne da na aljannu ke da kwai. Sai ka san wannan yana cikin ma zalunci a jingina wannan abin ga annabi. A ce Annabi Dauda wanga hatimin Annabi Suleiman ne, wanga kundin kaza ne. To duka wannan haraka ce ta bokanci da bokaye, ba malumta ba ce da malumai. Kuma duk wanda zai zo yana wani ‘yan kancil kwancil kwanci da suna addini, to kawai wannan mai yaudari ne mai ci da addini. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Kenan tambayo sauran tambayoyi insha Allah sai sati na gaba da izinin Allah ta'ala. In Allah ya samu na cikin masu rai za a karanta su kuma a bayar su. Eh na'am, akwai sanarwa ta wa'azi da za a gabatar da shi gobe insha Allah ta'ala Talata a Tribune. Akwai wa'azi da za a gabatar da shi gobe Talata a Tribune tun daga ƙarfe 3:30, kuma za a yi alkunut domin Allah ta'ala ya ƙara tsare ƙasar mu ta Nijar kuma ya ƙara ba mu kariya game da dukkanin wasu maƙiya. Sannan insha Allah ta'ala gobe akwai wannan. Sannan akwai wa'azin ƙasa wanda ƙungiyar Alkitabu wa Sunna take gabatar da shi Asabar ko wannan Asabar mai zuwa a nan Yamai insha Allah ta'ala, ga waɗanda suka samu ikon zuwa, kuma kuɗin mota jikka 10 ne zuwa da dawowa.
Kenan wa'azin ƙasa da za a gabatar da shi a garin Yamai. Sannan akwai wa'azin jiha wanda za a gabatar da shi a garin Rijiyar Bagwari. Shi kuma Rijiyar Bagwari shi ma Asabar za a yi. Kasan wanda za su je wa'azin ƙasa 'yan kaɗan ne. Ba kowa zai samu zuwa ba. To wanda bai samu zuwa wa'azin ƙasa ba, akwai wa'azin jiha shi kuma da za a gabatar da shi duka cikin wannan ranar ta Asabar a nan cikin yankin Jiratawa, wani gari da ake ce ma Rijiyar Bagwari, kusa yake, 'yan adaidaitu ma suna zuwa. Kenan idan mutum ya samu ɗan adaidaita su uku ko su biyar, sai a kai su har cikin Rijiyar Bagwari a maido su. Kuma motuna suna zuwa, kekuna dai ne wataƙila a samu rairego, amma dai kusa ne sosai. Don haka can za a gabatar da wa'azin jiha insha Allahu ta'ala a Asabar wannan mai zuwa in Allah ya so ya yarda. Muna fatan Allah ta'ala ya ba mu ikon halarta baki ɗaya, kuma Allah ya karɓa muna ya yahe mu kurakuranmu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم احفظ بلادنا النيجر واجعله آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وبلادنا بسوء فأشغله في نفسه، واجعل الدائرة عليه، واجعل تدبيره في تدميره يا رب العالمين. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وأعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. اللهم ثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل عباداتنا، ونسألك العلى من الجنة. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Wani kuɗin karatu.